صبي يجمع الصدفا، وحين الموج بلله أحس البرد
Ainihin wato ƙananan yara wa'inda ba su ainihin
صبي يجمع الصدفا، وحين الموج بلله أحس البرد فارتجفا.
Assalamu alaikum.
سؤال عابر ثار بنفس الطفل فاحتار، يرى له معنى ولا هدفا، أمام البحر قد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da kuma sauran mu, barkamu da sake saduwa a wannan shiri mai farin jini, shiri mai albarka, wato shirin Madogara. Kamar kullum, wannan shiri ne wanda a kirkire shi musamman saboda yara da kuma mata masu zuwa islamiyoyi. Sukan bugu su ba da amsoshin tambayoyin da muke gabatarwa. Muna fata magidanci idan yi tambayar zai amsa sai ya buga ya ba iyalinsa, mata ko ɗiya kai ko ma uwa, da kuma yaron da bai wuce shekara 18 ba. Muna fata magidanta za su kiyaye wannan ƙa'ida kamar kullum. Sannan kuma mukan shirya masu kallo sauraro cewa wannan shiri wato amala yake yana da ainihin wato bukatan ɗaukan nauyi ko kuma ainihin wato ba tallafi a cikin shirin, ko ba ja'iza a cikin shirin. Wannan shiri yana maraba, don haka muna fata Allah ya mana taimako. Kafin mu shiga shirin ka'in da na'in, za mu yi addu'a. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, albarkacin suratul Fatiha, Allah mun roƙe ka fitintun da muke fama da shi, Allah, wannan ƙasa, Allah ka mana ƙarshen sa. Allah mun roƙe ka, Allah ka zama da mu lafiya. Ya Allah, ka ba shugabanninmu ainihin hikima da basira na ainihin jagoranci da kuma warware matsalolin da muke ciki. Ya Allah, ya Allah, ka mu yi kuma su biya gwargwadon hali. Allah mun roƙe ka, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu damuwa cikin mu Allah ka san su, Allah ka wanye musu damuwarsu. Ya Allah, Allah mun roƙe ka ainihin wato wannan kashe-kashe da ainihin ɗauke-ɗauke da sace-sace da ake fama da shi, ya Allah mun roƙe ka, ka kawo mana ƙarshen al'amarin. Ya Allah ta'ala, ka ba mu fita. Subhana rabbika rabbil izza amma yasifun, alhamdulillahi rabbil alamin. Muna fata kuma masu kallon sauraro an yi sallah lafiya. Kuma tambayar mu ta farko, kamar yadda muka saba, tambaya ce ta Alƙur'ani kuma kanta za mu ainihin tashi. Tambaya ta farko tambaya ce take cewa ki karanto wannan aya da kuma ayoyi uku da ke gabansa, sannan wace sura ce ayat take. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat, har zuwa ƙarshen aya. Sannan kuma wace sura ce wannan ayoyin suke? Akwai 08145687335. Wannan shi lambar za kira mu, 08145687335 ko kuma 09065143699, wato 09065143699. Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana? Hello.
Hello?
Da wa muke magana? To, da alama baki jin muke. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Sunana Amina Zakariya Shu'aibu daga unguwar Ma'azu.
Amina Zakariya Shu'aib. Malam Amina Zakariya, kin ji tambayar da muka yi?
Eh, na ji tambayar da kuka yi na Alƙur'ani.
To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات
Na'am.
لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم.
للخبيثين والخبيثون للخبيثات. والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. أولئك مبرؤون مما يقولون.
Na'am.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Malama Amina Zakariya.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Malama Amina.
Na'am.
Kina ji na?
Eh.
Wace sura ce wannan?
Suratul Nur.
Da alama haddanki ya zauna sosai ba ko? Ko wurin ne da ya zauna sosai?
Na'am.
Da alama haddanki ya zauna. Eh, Malama Amina. Eh?
Muna dai kan yi.
To Allah ya ƙara ƙarfin hadda.
Amin ya Allah.
Allah ya taimaka. Barakallahu fiki. Allah ya saka alkhairi. Yawa.
To, na gode.
Amin, amin. Malama Amina Zakariya, Unguwar Ma'azu, Allah ya saka alkhairi. Ta karanta mana ayoyin kuma kamar ta faɗa wannan ayoyi cikin Suratul Nur yake insha Allah. Yanzu za mu je tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba take cewa kalman aljahim, aljahim so nawa cikin Alkur'ani? Aljahim. Na'am. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum. Hello. To, da alama ba shi da. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Hello. Hello. Wa alaikum assalam, da muke magana?
Hawwa'u Abubakar ce daga Kankara Road.
Hawwa'u Abubakar. Hawwa'u, kin dawo kenan ko?
Eh, malam, na dawo.
Sai kin cinye masa abincin sallah kenan.
Eh?
Sai kika cinye masa abincin sallah ko? Sannan kika dawo.
Malam, ai na ma yi mura, ban wani ci ba.
Ya, kin ji tambayar da muka yanzu?
Eh, malam, na ji.
To, na'am, ba mu amsa.
To, ya zo sau 26.
Daidai?
Daidai.
To, karanto min ayoyi guda uku da suka zo a ciki. Aljahim.
Guda uku.
Ayoyi uku kacal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الجحيم هي المأوى.
Ɗaya.
وإن الفجار لفي جحيم.
Biyu.
ثم إنهم لصالو الجحيم.
Barakallahu fiki. Allah saka alkhairi, Malama Hawwa'u. Allah saka alkhairi. Hawwa'u Kankara Road, Allah ya saka alkhairi. To za mu je tambayan sira. Tambayan sira take cewa ki kawo hikma guda biyu kacal ma kawai. Kamar da muka sani a tarihin addini, tarihin musulunci, tarihin Manzon sallam a ɓangaren wahayi. An yi wani lokaci da aka ɗan samu yankewan wahayi daga Manzon sallam, daga ainihin Allah zuwa ga Manzon Allah sallam. A wannan lokaci wasu abubuwa sun faru, amma abin da ke so mu sani a ciki ko muke neman amsa a cikin tambayar ita ce, ki kawo min hikima biyu kacal kawai ma da yasa aka yi wannan, wato hikimar da ke cikin inqita'il wahayi ɗin nan na daidai wannan lokacin. Me hikimar yin haka daga Allah subhanahu wataala? Na yawa da abin da Allah ta'ala akwai hikimar da yasa aka yi haka. To shi inqita'il wahayi da aka yi, me hikima, wani hikima ke tattare da wannan? Guda biyu kacal ya isa kawai. 08145687335 da kuma 09065143699. Wannan su ne lambobin za kira mu a cikin wannan shiri na Madogara daga nan DITV da kuma Alheri Radio. Shiri ne kai tsaye. Na'am. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Hello.
To da alama a layin ko layin ki ko layin ka bai da kyau, fatan za a sake laliban mu kuma. Mai hikima da ke cikin inqita'il wahyi a lokacin da aka samu inqita'il wahyi na daga ainihin Allah ta'ala zuwa manzon sallam bi wasata ta Jibril, mai hikima da ke cikin inqita'il wahyi? Guda biyu kacal kawai muke so a ba mu, ba sai an yi da nisa ba, guda biyu kawai. Na'am. Muna kan sira ne kamar yadda tambaya take, kuma muna magana kan inqita'il wahayi ne, muka ce ba mu hikima guda biyu da yasa aka samu inqita'il wahayi a lokacin wahayi can baya zamanin manzon sallam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. To idan mun sami kira ko da na mutum ɗaya ne ba ma ba da amsa, to muna ga za mu tafi tambaya ta gaba. Na'am. 08145687335 da kuma 09065143699. Na'am. Hello, assalamu alaikum. To akwai yan flashing, akwai yan flashing. Muna dai ƙara ɗan tunatarwa ga al'umma cewa wato ainihin tambayoyin da muke gabatarwa a social media, misali kamar Facebook na wannan shafi na Facebook Madogara DITV Radio da kuma a shafin na WhatsApp, idan mun jefa tambayoyi ba muna buƙatar amsoshin su ba ne a cikin wannan. Muna wato tambayoyin da muke jefa shi saboda masu kallo sauraro su ɗan tanaji amsa kafin shirin, don wasu kan rubuto amsoshin, ba muna buƙatar amsa ba ne a wannan shirin ko a wannan fejin, amma dai mukan tura ne saboda masu kallo sauraro idan sun ga tambayoyin kila kafin mu shigo zauren shirin sun ɗan tattanaji amsa da za su bari. Sa mukan ɗan jefa tambayoyin da suke ɗan wahala ne wani za a ɗan bincike.